Gaskiya kar mu zaɓi tsoho. Sannan kuma na biyu, akwai abubuwan da suka shafi ɓangaren ilimi. Kamar misali, idan ka zo ɓangaren abin da ya shafi harkar plan ga matasa, za ka iya cewa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Idan kuma ka kalli ɓangaren abin da ya shafi ilimi, idan ka kalli Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma yana da plan sosai. Sunana Zainab Nasir Ahmad, ni ce shugabar ƙungiyar Yospis, ƙungiya ce ta matasa. Muna yaƙi da cutuka masu yaɗuwa da kuma matsalolin da suke damun al'umma, musamman ma matasa. Ayyukan da muke yi musamman a yanzu a lokacin kakar zaɓe, akwai coalition ɗin da muka haɗa tare da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, muna kiran abin G30, wanda wani foundation, AMG Foundation, yake ɗaukar nauyin abin, wanda muke haɗa kai domin mu ga cewa mun kawo sauye-sauye akan abubuwan da suka shafi zaɓe ta hanyar zama da 'yan takarkaru da kuma bayyana abubuwa a shafukan sada zumunta domin a sauya tunanin mutane na yadda za su fuskanci al'amuran zaɓe, yadda za a yi shi ba tare da tashe-tashen hankali ba, kuma domin a wayar da kan mutane su fahimci manufofin su waɗannan da suka fito takara kuma suke so a zaɓe su a matakai daban-daban. Kamar misali, mun ma fi mai da hankali akan 'yan takarar gwamnonin jihar Kano na jam'iyyu daban-daban da suka fito. Idan ka duba za ka ga yawanci matasa su ne akan social media. To wannan dalilin ne yasa za ka ga yawanci duka bayanai da yake fitowa daga nan daga gurin matasa ne. To still dai muna wayar da kan su matasan akan su daina yadda kamar 'yan siyasa suna amfani da su domin kawo tashe-tashen hankula. A 'yan watan da ya wuce mun yi wani taro wanda muka yi masa laƙabi da Youth Summit, irin wanda muka haɗa kai da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano domin kiran matasa, musamman waɗanda suke masu ruwa da tsaki a cikin al'umma, ko kuma ake cewa influencers, waɗanda kamar suna da faɗa a ji, domin a yi musu bayanai na wayar da kai abin da ya dace su yi da wanda bai dace su yi ba a lokutan zaɓe, na yadda kar su bari waɗannan 'yan takarar su yi amfani da su. Duk da mun yi suma da su kansu 'yan takarar gwamnonin, inda muka zauna da su aka samu tattaunawa tare da hukumar 'yan sanda, suka faɗi damuwarsu, concern ɗinsu, sannan aka address wannan. Su ma na matasan haka aka yi, suka faɗi nasu, sannan aka yi address wannan. Kamar wannan shine zai daƙile yaɗa labaran ƙarya, waɗanda kowa ya san yadda labaran ƙarya suke wurin kawo tashe-tashen hankula da rigingimu, sannan kuma kalamai na cin zarafi waɗanda suke jawo tunzura, wanda yawanci abin zai baka takaici da mamaki kaga cewa su masu neman takaran suna yin amfani da matasan domin su sa su su wasu kalamai na ɓatanci, wanda a jihar Kano muna ji kuma muna gani da zaka ga mutum wanda ake kallon shi ɗan takara ne ko kuma wani jigo ne a wata jam'iyyar ya zo ya faɗi wani kalamai. Su matasan da suke da sha'awar siyasa suke cikin irin waɗannan jam'iyyun sun ga wani da suke ganin shi a matsayin role model ya fito ya yi waɗannan kalaman, to mai za su ɗauka cewa abin daidai ne ko abin ya kamata ko kuma su ma za su yi, wanda kuma kuskure ne, laifi ne na abin da ya shafi tarbiyya, na abin da ya shafi kawo tashin hankali a cikin tsarin siyasar ma bai kamata ba. To wannan dalilin ne yasa duka muke gudanar da irin waɗannan abubuwan, kuma har yanzu ma akwai wasu shirye-shiryen da muke ta yi har zuwa lokacin zaɓe, har zuwa ma a yi zaɓe, har zuwa ma a karɓi gwamnati. Sannan akwai kamar batu da zaka ga akwai mata da suke participating a politics, harkokin siyasa. To akwai irin wannan abin da zaka ga ma ana tsangwamar su ko ana ganin cewa bai kamata su shiga ba, ko irin in ma sun zo sun saka wasu abubuwa da suka shafi siyasa, irin ana gaya musu kalamai waɗanda shine kamar hate speech ɗin da na faɗa ɗazu. To duka wannan ma muna ƙara wayar da kan al'umma su fahimci cewa siyasar nan ba a ce ta gender guda ɗaya ba ce ba, kuma a tsarin ma Najeriya constitution bai bambance cewa namiji shi kaɗai ne zai yi takara ko shi kaɗai za a zaɓa ko shi zai yi zaɓe da sauri ba. Equal right ake da shi between mata da maza. So idan mace ta yi ba laifi ta ba kuma ba kuskure ta ba, kuma bai kamata a tsangwame ta ko a nuna mata cewa ta yi wani abu mara kyau. Duk da dai ni ba 'yar siyasa ba ce ba, amma daga cikin abubuwan ayyukan da zaka ga kana ta alaƙa da waɗannan 'yan siyasan, duka muna ganin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, wanda kuma kuskure ne. Kuma a matsayina na wadda take amfani da shafukan sada zumunta sosai da sosai, duka ina ganin irin waɗannan abubuwan da ake yi wanda bai kamata ba. Kuma yawanci zaka ga maza su suka fi, kuma akwai matan da yawa da suke da sha'awar shiga irin waɗannan abubuwan, musamman na siyasa. To amma saboda irin wannan abin tsangwamar yana saka su ji sun kasa, ba kowa ce take da irin Wannan thick skin ɗin ta ga cewa ko an zaga ɗin ba wani abu. Yanzu kamar ko ni misali, lokuta da dama zaka ga irin waɗannan aikace-aikacen kana yi ne fa aikin al'umma ne, amma wani zai zo ya gaya maka magana ko ya zage ka irin wannan abubuwan. To yawanci ni irin dama abubuwan nan gaskiya ba su fiye damuna ba, saboda ni mostly idan ina da wani abu ina kallon ya zan yi ma in kai ƙarshen nasarar wannan abun. To irin wannan negative people ɗin da suke zuwa suna zage-zage ba su fiye damuna ba. To amma wasu ba haka suke ba. To dole mu ci gaba da jan hankalin al'umma su fahimci cewa kuskure ne a riƙa tsangwamar mata, musamman waɗanda suke so su shiga harkar siyasa ko kuma suke cikin harkar siyasar ma.
Wa Zainab za ta zaɓa?
A 'yan takarar gwamna ko shugaban ƙasa?
Duka.
Eh to, ni gaskiya ina son da ka ga a bayanin da na yi maka na ɗazu, wanda G30 ɗin nan mun zauna da su, mun zauna da duka 'yan takarar gwamnan jihar Kano kamar mutum takwas haka, waɗanda suke fitattu da waɗanda kuma ma ba fitattu ba. Kuma duka na ga me suke da shi, commitment ɗin da za su yi wa jihar Kano, alƙawarurrukan da suka idan sun ci zaɓe. Kuma dukansu zaka ga abin da zai baka mamaki, yawancinsu suna da tsare-tsare masu kyau. To sai dai in kawai ni in kalla in ga cewa wanne ne tsarin shi yafi burge ni, sai in zaɓi nashi. A hankali a hankali dai muna ta dubawa tunda lokacin zaɓen bai yi ba. Ina maka magana a jihar Kano kenan, ba takarar shugaban ƙasa ba. Na takarar shugaban ƙasa shi ma gaskiya har yanzu ban sa a raina ga wanda zan zaɓa ba, amma na gwamnoni akwai waɗanda gaskiya hankali na ya karkata ga kansu, kuma a cikin su nake so in yi final decision na wanda ya kamata ya zaɓa. Kuma yawanci za ka ga idan kana bibiyan shafi na ma, ina yawan sanarwa da mutane alamomin wanda ya kamata su zaɓa. Za ka ga na ce wanda yake da kaza, wanda ya kaza, wanda ba irin wannan. Gaskiya kar mu zaɓi tsoho. Sannan kuma na biyu, akwai abubuwan da suka shafi ɓangaren ilimi. Kamar misali idan ka zo ɓangaren abin da ya shafi harkar plan ga matasa da kuma abubuwan da ya shafi technology, za ka iya cewa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, abubuwan da ya nuna mutane a manufofinsa, ya yi ƙoƙari sosai ta wannan fannin, kuma in ya hau gwamna zai iya kawo mutane ci gaba. Idan kuma ka kalli ɓangaren abin da ya shafi ilimi, idan ka kalli Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma yana da plan sosai wanda har yana alakantawa da yadda aka yi a lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ma kaga yana nuna idan ya ci muna sa masa wannan sa ran ilimi da kuma harkar lafiya. To kaga irin waɗannan, ko kuma misali a ce harkar abin da ya shafi noma, za a iya cewa Malam Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma yana da waɗannan tsare-tsaren masu kyau. To za a kalla a ga cewa to wani abu ne, dukan dai waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, amma wanne ne ya fi muhimmanci ga jihar Kano, wani sauyi jihar Kano take nema, ko kuma menene idan an gyara shi duka zai kula da waɗancan abubuwan gaba ɗaya. To wannan shine alamomin da mutane ya kamata a ce sun kalla kuma sun zaɓi wanda ya dace.